Wa alaikum salam. Hi, baby.
Baby na, ina kwana, ina Ina gajiya.
Lafiya galau. Ya kike? Tsaban zumuɗi ne har kina sarƙewan magana.
Wallahi ina ta jiran kiranka, ina ta jiran kiranka.
To ai kin san dole sai na kira kuma. Yanzu ma dan wuce gurin aiki ne, nace bari in zo in ganki tukunna. Kin san ganin kin nan kaman bashi ne. Ko da na je gurin aikin ba iya aikin zan yi ba, dole sai na zo na ganki.
Wallahi Umma ta sa na aiki, amma tsaban baka kira ni ba, ni wallahi gabaki ɗaya ma na kasa yin aikin.
Yanzu kina nufin zuwa na yafi aikin Umma kenan?
Eh mana, yafi.
Ki kiyaye ni fa ta shikenan.
Allah.
To shikenan, dan wuce. Ki aikin nan fa.
To sai yaushe kenan?
To shikenan, kin san lokacin zuwa anjima dai zan dawo. Ina tashi a aiki anjima kaɗan, duk da aikin yau ba wani yawa yake da shi ba ma.
To shikenan.
Amma insha Allah ina dawowa zan zo in ganki, kin ga. To shikenan dai.
To shikenan, ka zo.
Wannan gaskiya. Ah, Maryama.
Na wuni.
Lafiya kalau, Maryama.
Na gajiya.
Lafiya kalau.
Ya gida?
Lafiya kalau. Sannan ki, Maryama.
Eh, to. Yaya?
Wallahi lafiya ƙalau.
Ai na ga wani ƙara kyau ke tunda aka sa abin nan ma ana ɗan irin rami wannan ma ke na cika ko.
Wallahi kai ka fiye zolaya.
Ai gaskiya yake faɗa ai.
To ni ma abin da na gani kenan.
Gaskiya ne.
To ba duk dai ba wannan ba. Eh, wannan dai abokina ne tun muna ƙananu, tun wasan ƙasa har muka taso zuwa yanzu. To har zuwa yanzu kuma shine abokin amana. Da haka duk abin da kuke buƙata ɓangaren ku ƙawaye da ke kanki za ku iya samun sa. To Kamil.
Tabbas haka ne. Duk wani abu da kuke buƙata za ku iya samu na ta kowane ɓangare. Sannan kuma ni jan hankalin da zan yi a gare ku shine, kamar yadda kuka kasance masu haƙuri tun a lokacin neman ku, to ku ci gaba da yin haƙuri har lokacin da za ku zama ma'aurata. Saboda rayuwar aure zama ne wanda za a zauna na har abada. Ba wai zama ne wanda za a yi shi na ƙaramin lokaci ba. Ku sa yaƙini a cikin zuciyanku Cewa duk wani ɗan adam ajizi ne, za a iya samun kuskure.
Abokina shegen bayani kaman wani wanda ya taɓa yin aure shekara 10 da suka wuce.
Kai dai ka fahimci zolaya Allah.
A to ai sai ta sambaɗo bayani shi ko budurwan ma ya gagara. Wai to yanzu za mu je.
Ya kamata mu je gaskiya saboda akwai sauran ayyukan da za mu ƙarasa.
Haba da wuri haka?
Eh.
Ka ji ta ba? Ke da za ku yi aure ku tare wuri ɗaya kuma me wani da wuri haka?
Shine na gani.
Za ku zauna ne fa dindindin fa a baki kuwa.
A'a, saboda baka san daɗin soyayya ba ne shi yasa.
Abin kar ka ce na mata ma.
Ka ji da abun ya koma gori kenan.
To shikenan ba damuwa. Bari mu je sai an jima.
To shikenan.
To wani sai an jima. Yawa.
Ta malama! Ta malama!
Na'am mai gida.
Kawai ga baki ɗaya sai ki bar mutum kuma ita zuwa.
Nake jin ka kake kwala
Yi ba dole ki ji ni ina ta ramba da kusowa ina ta kira ba.
Ban ji ka ba, ina cikin ina ta gyare gyare, ina gyara ɗakin nan, ka san ya riga yayi kaca kaca gaba ki ɗaya sun ɓata ɗakin ba sa son gyara.
To eh, wannan ku haka ne. To kin san yanayin zama na aure, yarinyar nan dole sai mun mata nasiha.
Haka ne?
Eh, ni yanzu ina Maryamun matai ne.
Mero!
Ta yi shigowa na gidan nan ban ganta.
Mero! Zo.
Gani Umma.
To, babanki ne ya ce in kira ki, yana son magana da ke.
Wannan haka ne. Kin san yanayin zama na aure. Ba wai zaman wasa ba ne. Ki ji ki gani ki a mene ma Hausawa suke cewa?
Ta ji ta ki ji, ta gani ta ki gani.
Madalla. Idan kuma kin ƙi ji, to ba kya ki gani ba. Mu yanzu shawarin da za mu baki, ki zauna lafiya da mai ɗakin ki.
Wannan haka yake
Kina ji ba?
Ina fata kina sauraro, kina jin abin da babanki yake faɗa.
Eh.
Ya kamata ki ji sosai ki kuma ɗauki maganarsa. A rayuwar nan idan har ba dan mun yi haƙuri ba, da ba mu kai wannan lokacin da ni da mahaifinki ba. Haƙuri shi ya kawo mu ga wannan lokaci da kike gani. Idan da ba mu yi haƙuri ba, da mun jima da taɓarɓarewa. To amma kin ga da ke mun yi haƙuri, mun daure, yana mini fa ina haƙuri, ina masa shi ma yana haƙuri. To haƙurin ne ya kai ga mun zo ga wannan lokacin. Mun yi auren mutum muna da jajayen tsawu, amma kin ga gashi na Allah ya kawo mu wannan lokaci cikin ƙoshin lafiya, cikin zaman lafiya. Idan kika je kika yi zaman lafiya a gidan mijinki, to falillahi hamdu. Idan ko baki zaman lafiya da shi ba, kin mutane sun yi ta jinki a gari kenan, ana bare ɗaiɗe da ke, a sa ki a cikin faranti ana zancen ki, ana yaɗa da ke cikin gari, ana maganan ki, ana zancen ki.
Wannan haka ne. Kina ji ko? To, ki bi maganan da muka gaya miki, ki zauna lafiya da mijinki. Allah sarki uwar gida.
Mai gida.
Ba gwatan ka be wannan ne?
Yanzu nake ƙoƙarin shirya, an na gama gyaran ɗaki sai in jan ɗora in hura wutan.
Allah sarki. Allah sarki.
Ban ɗora ba tukunna.
To ni Ai yanzu dai bari in fita.
To.
Eh, sai na dawo.
To shikenan mai gida.
Kin ji dai abin da na gaya miki.
Allah.
Kuma ki dinga ja mata kunne.
Ba komai.
Eh, ki dinga ja mata kunne.
Allah Ubangiji ya ba da sa'a.
To, madalla.
A dawo lafiya.
To.
A dawo lafiya. To kin dai ji nasiyan da babanki ya miki. Kuma ya bar alhakin komai a kaina. Yanzu ki dawo nan gefe na kusa da ni, ki saurare ni da kunnen basira, ki ji me zan gaya miki. Ina so ki sani shi magana sha'anin aure babu maganan jin maganganun ƙawaye, babu jin shawarwarin wasu abokanaye a gefe ko kuma makwabta ko da wasa. Idan har aka ce maganan aure ne, to ya kamata a ce idan shawarinki ya fito daga gida, to ki ɗauki na gida ki yi amfani da shi. Ba na so ki ɗauki shawarin ƙawaye ki ce za ki yi amfani da shi, domin kawaye suna ɓata aure, kawaye suna ɓata abota, kawaye suna ɓata duk wani mu'amala da kike tunani na rayuwar duniya. Idan kika nitsu a gidan mijinki, za ki ji daɗin rayuwarki. Kamar yadda nake gaya miki, duk wani abun da zaki ya zamana kina nitsuwa, kina kuma biyayya ga mijinki. Ki wa mijinki biyayya, bayan mahaifinki babu wani wanda zaki masa biyayya sai mijinki. Ki wa mijinki biyayya domin aljannanki yana ƙarƙashin kafansa ne. Ina fata kina ji na.
Ina ji, Umma.
Ina fata kina sauraron, kina fahimta me nake gaya miki. Duk wani abun da zaki ya zamana cewa kin yi shi ne cikin nutsuwa da sanin ya kamata. Kin fahimta ko? Yawwa. Allah Ubangiji ya miki albarka kuma. Yawwa. Allah Ubangiji ya kare ki, ya tsare ki. Yawwa.
Nan kenan.
Ai ya zama dole sai na fita. Yau fa sati na 3 ban fita wurin aiki ba. Ai dan fita duk ko dan samu mana abin da za mu ci.
Ni fa na aza kwana 3 ne.
A'a, to rage sati 3 ne.
To yanzu in ka fita sai yaushe za ka dawo?
Eh, sai dare.
Haba, har dare wallahi yayi nisa.
To kwantar da hankalinki. Zan dawo lokacin cin abinci.
Abokina kenan. Wata wannan rayuwa da ka gan shi nan wallahi buga buga ne.
Haka ne.
Kana ganin wannan da ya dan gumbun gumbala kawai je nemo, kawai je aura, kawai je gida. Wanda mu din ma ya dan fito can ma zuwa zauna yana gwada mana ba haka ba.
To auren fa kenan hutu. In kai in Allah ya taimake ka ga ka wuce wasu matakan da yawa.
Ya ku ta kai.
Fatan da a kai mu ta kai. A alaikum. Ango ango. Ango ka sha kan shi ango. Ango ga wuri kan zauna ango. Kai babba ne ango.
Wannan zaunin da za a kinta mutum.
A kai babba ne ango. Kai ango. Eh wani kyalli ba kake ka canza ba ango. Ai ya ango. Ya kamata ka ba mu labari mu shafa ango.
A ba wani labarin da zan ba ku, ai aure kai kawai ka samu labari.
A Abu ya zama gori kenan.
An sirri da yayi.
Ba ga mutum wani an ga dan yin haske. Alaman amaryan nan yana da amfani.
A mai na daban nata daban. Ba mata nata.
Da gaskiya.
Ango ango me labari ne wai ya ake ciki ne wai me sirrin ne ango?
Sirri kan na gaya maka ka je ka yi kawai. Sai ga sirri. Ai ko da ke gwanda kai ma fa akan wannan. Shi wannan ina ga
Ai Ali ne yana bani mamaki. Ina ga Ali sai mun ɗauke shi mun kai shi masallaci an masa addu'a don ina ga kaman in ba yi ruqiya ba wata aljana ce ta aure sa.
Gaskiya da alama.
Eh da dukkan alamun aljana ba ta aure ni ba ai kai gwara ni ma babun ne. Kai da Kai da
Kun gane? Duk ba wannan ba. Abin da ake ciki ko yanzu shine kun ga da mukan zauna mu ɗau lokaci a nan wurin.
Sosai.
Amma yanzu ni ba zai yiwu mun ba. Sakamakon na je na ajiye 'yar mutane a gida. Kaga ko dole in je in nemo wata.
Ango.
Ya zama maka dole.
To ai yanzu baka san wani abu ba. Bai kamata a ce ka tafi kai dai ba. Kamata a ce dukkan mu mu tashi mu tafi. In ya so mu je mu yi fafutukan mu nemo. In ya so kai he ka je ka ciyar da matarka mu kuma ko na indomi za mu samu. Koya.
Haka ne aikin kenan daga yanzu sai mai shayi.
Wala
Mu ko ba mu nema ba dai ba mu da damuwa da kowa. Ai ko dole ka nema in ba ka wallahi tun jahannama za ka shiga in baka bata ba.
Kawalliyar Roman Jaba. Kwana biyu.
Ina
Shiru rabon da kanki tun biki wallahi.
Ina nan wallahi yanzu ba wannan ba.
Eh.
Na san ku amare ba a rasa ku da kayan makulashen nan dan dubo mun wani abu ne. Yunwa nake ji
wallahi ni gidan nan ma ba abin da na girka.
Ba abin da kika dafa me yasa?
Yau tuwo, gobe tuwo, jibi tuwo. Shi yasa wallahi da ya kawo ma yau ban girka ba na gaji da cin tuwo.
Ban goya bayan haka ba. Ban yadda ba. Ya za a yi a ce kullun tuwo yau tuwo gobe tuwo ai ke ba kalar tuwo bace ba. Gaskiya ki canza. Ki canza tunaninki gaskiya hakan nan bai yi ba.
Awal shi yasa nake son ki kawana. Ina son ki yasa nake ji da ke.
Na yarda da ke. Saboda kina da ɗaukan shawara.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ah. Abokina. Lafiya kuwa? Ka ajiye buta a gaban ka kuma baka yi alwalan baka yi baka tashi kuma ka yi tagumi me yake faruwa ne?
Allah akwai damuwa akwai matsala ne.
A haba abokina me ya faru damuwa me kuɗi ne ko kuma me?
Ina da kuɗi ne yana nan ne da kuɗi ne
Eh haka ne me matsala?
Wallahi gida ne.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Ah Malam Aliyu ya gida?
Ango ango.
Ga ango. Ina jin ka abokina.
Wallahi gida akwai matsala. Wato dukkan ku na so mu haɗu da gida. Wato abin da nake lura duk abin da nake kawowa gida ta raina. Walakancin yau daban na gobe daban. Na rasa ya zan yi. Yana da kyau a ce mun shawara.
Kana ji?
Ina jin ka.
Abin da nake so ka ringa tunawa shi mata yan haƙuri ne. A duk lokacin da kake tare da mace dole za ka yi ta yin haƙuri akan wayansu abubuwa saboda su masu rauni ne. Saboda ko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi ta haƙuri da su har ya ƙaurace musu saboda irin raunin da suke da shi. Saboda haka a gani na dole za ka Fuskantar wayansu irin abubuwa.
gane.
Amma abin da nake so ka gane shi ne zama da su bauta ne na Ubangiji. Ka fahimta? Dole sai ka sa haƙuri a ranka. Ko a gani abu
Abokina baka ba shawari mai kyau ba. Tun wallahi tunanin da nake maka kenan. Saboda ka ga mata daga nan su dan.
Wallahi za ka zo kana son yarinya a gidansu, za ka ga tana tarere aka kawo kan jariri. Wallahi ta zo ta kunna maka wani wuta. Ni yau da na ga ka za a ɗauka mutuwa kawa. Na ga ka kawo wani shiga wani wannan.
To yanzu me mafita?
To gaskiya ni a gani na mafitan shine ka ci gaba da haƙuri. In Allah yadda yau da gobe ya wuce wasa.
Gaskiya bari ka jin gaya maka abokina. Ni wannan shawarin da yake bayarwa gaskiya ba zan iya zama da shi ba. In da ka sake yarinyar nan ka sake ta kawai.
Ni ma na jima ina wannan tunanin.
Ai dama kai kan ban san wani irin zuciya Allah ya maka ba.
Kawai ina ga abin da za a yi kenan.
Abokina, zauna ka ji. Ka san me nake so da kai? Kana ji abokina? Abinda Malam Aliyu ya faɗa maka ba wai naki ba ne. To amma ni shawarin da zan baka a nan shine kar ka sako da zancen saki cikin al'amarin nan. Kawai ka ce mata ta je gida, za ka zo ka same ta. Ka fahimta? In Allah ya da komai zai yi daidai daga baya. Amma kar ka sako maganan saki a ciki, saboda gaskiya saki ba ƙaramin abu ba ne. Ka fahimta? Wannan shawarin shine abin da zan iya faɗa maka gaskiya.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Na'am. Me ne kake ta wani kira na?
To ba wani abu ba ne, daman cefane ne na kawo miki, dan ina ta aiki ne ma yayi yawa. Yanzu bari in juya. Sai na juyo ko?
Tsaya, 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 me nake gani? Me nake gani?
Alayyaho ne, taushe zaki mana.
Yau ma tuwon ne wallahi ba zai yiwu ba. Ba zai taɓa yiwuwa. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Kullun tuwo, kullun tuwo, kullun tuwo, wallahi ba zai yiwu ba da saken. Wannan abun ba zai yiwu wallahi, na gaji, na gaji.
Ya isa, ya isa. Abinda ake mu a gidan nan ya ishe ni haka. Na fahimce ki kwana biyu gaba ɗaya kin sauya ne. To amma ba komai. Ki je gida, zan neme ki.
Abu nono fari, dama na gaji ehe. Dama na gaji da zaman kula.
Ba komai.
Kai, ji mana, tsaya, dakata. Tun yaushe na baka faskare? Idan ba za ka yi faskaren nan ba ka faɗa min, sanda na ce ba za ka iya ba ka ce za ka iya. Ka dube ka kana da dafa nan sai ka ce wani.
Yaro, ka yi haƙuri, ka ga dai har na ɓare ɓawon nan.
Bawo na ce ka yi, bawo kuma bawo da mu dafa a wutan.
Shi kansa ƙwarai ita na ɓare shi. Eh.
Tun yaushe na baka faskaren nan, tun yaushe ba za ka yi ba, nemo namiji mai jini a jiki.
Za ma a yi, za a yi.
Eh. Ba da Allah.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Sweetheart. Haba sweetheart. Tun da ka ga na dawo, ya kamata ka yi haƙuri ka tsaya ka saurare ni, ka ji abin da zan faɗa maka.
Ina jin ki.
Don Allah ka yi haƙuri. Na yi nadama akan abubuwan da nake maka. Daga yanzu insha Allahu hakan ba zai sake faruwa ba. Don Allah ka yi haƙuri.
Masha Allah. Dama ai ba wai son ki ne ba na yi ba. Halayen ki da kika canza na kwanan nan su ne ba na so. Fata na dama shine ki fahimci kuskure kike yi yanzu. Tunda kin gane hakan, na gode wa Allah.